Masu sauraro, don Allah za dai mu so da ku gyara zama tsab domin jin wannan muhimmiyar saƙon gaggawa zuwa ga al'ummar AES. Ha kuma zalika dai za dai ku da Nijar ɗin ta tura dakaru sama da mutum 1000 zuwa yankin Tillaberi domin ci gaba da gwabzawa da kuma irin yadda ake gwabzawa tsakanin sojojin Nijar da kuma 'yan ta'adda da suke yankin Tillaberi.
C'est conjointement que le Niger, le Tchad, le Mali, le Burkina Faso et le Togo ont organisé ce genre d'exercice, une première sans assistance extérieure, ce qui démontre les capacités de nos forces à faire face à un ennemi commun qui est le terrorisme sous toutes ses formes.
Kafin dai mu tsunduma ga sako muku cikakken bidiyon, wannan shine farkon kawo mana ziyara, za dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka.
Nijar sun shiga artabu da musayar wuta da 'yan ta'adda da suka addabi al'ummar jihar Tillaberi bayan aikewa da sojoji sama da 1000 da nufin baiwa manoma da makiyaya da ma sauran jama'a damar gudanar da harkokinsu yadda ya kamata sakamakon yadda damunar bana ta kankama. To sai dai masu gwagwarmayar kare haƙƙin jama'a sun fara jan hankalin sojojin da su yi taka tsantsan don tabbatar da kare haƙƙin fararen hular da basu ci ba basu gani ba. Wakilin mai Gazali Abdou Tasawa ya duba mana wannan batu, ga kuma rahoton da ya aiko mana.
Jami'an tsaro sama da 1000 ne dai sojoji da jami'an jandarma da kuma guard hukumomin tsaron ƙasar ta Nijar suka baza a cikin jihar ta Tillaberi a wani yunkuri na neman kakkaɓe 'yan ta'adda daga cikinta, sakamakon yadda a baya-bayan nan suka zafafa kai hare-hare akan jami'an tsaro da ma fararen hula. Da zaka dai bayanai na cewa ana can ana ci gaba da taukaka zaman faɗa tsakanin sojojin ƙasar ta Nijar da ƙungiyoyin 'yan ta'adda waɗanda suke samun goyon baya daga takwarorinsu na ƙasashen duniya. Kuma Malam Bana Ibrahim, wani ɗan fafutuka mai kusanci da Majalisar Ceton Ƙasa ta sojojin Nijar ta CNSP, ya yi ƙarin haske kan abin da ya suka fahimta a game da dalilan rundunar sojan ƙasar ta Nijar na ƙaddamar da wannan farmaki a wannan lokaci.
Nijar ta aika dakaru domin su tabbatar da kwanciyar hankali wanda ke ba manoma da makiyaya su gudanar da aikinsu a cikin damanar ga. Wa'anda sun ka bar garurukansu su koma aikinsu na gona. Sojojin Nijar su yi la'akari sosai domin ka a samu hatsari nan da an ka zo a kawo gyara. To wa'anda kuma ke aiki cikin gonakai su bar wuraren nan su koma gida kafin a tabbatar musu da suna iya komawa gudanar da aikinsu.
Zaka dai dubunnan fararen hula ne, musamman manoma da makiyaya, ke rayuwa a wannan yanki a daidai lokacin da ake ci gaba da wannan gumurzu. Kuma Malam Abubakar Jallo, shugaban ƙungiyar makiyayan arewacin jihar Tillaberi, ya bayyana damuwarsa a game da makomar fararen hula a yankin, yana mai cewa.
Makiyaya da manoma suna cikin tashi hankali ƙwarai. In kun diba yau, 'yan ta'adda gashi nan, ga barayi nan, kuma ma wata rana aiki ma na jami'an tsaro yana ba mutanen tsoro, tunda su soja shi ya zo duk wanda ya iske cikin daji ha dan ta'adda ne, bandi ne. Ka gani akwai matsala ƙwarai da talaka suke samu. Kenan masu gari su préfet da su maire su ne za su gwada masojan hanyar da za a bi. Barawo kuɗin ta'adda daji inda suke an sani.
Ita ko ƙungiyar Mojen, ta bakin shugabanta Malam Siraji Isa, kira ta ga sojojin ƙasar ta Nijar da su nemi haɗin kan talakawan yankin idan har suna son yin nasara a cikin wannan farmaki.
Ba ƙarhin bindiga kaɗai ne kamar yadda suka ɗauki mulki da ƙarhin bindiga. Yau ba a iya a ci nasara bisa ga wa'annan 'yan ta'adda, dole sai an haɗa da 'yan ƙasa ƙauyawa waɗanda a cikin wannan daji. Saboda yau sun shiga halin ƙaƙanake, an sa su tsaka mai wuya, 'yan ta'adda da sojawa. Talaka bawan Allah idan ya ba da haɗin kai ya nuna wa'anda ke ta'addanci a cikin ƙauyukan, sai ka iske a gobe in a kashe shi ko a kashe wani nashi, yadda gobe wani bai ba da haɗin kai ya tona asirin 'yan ta'addan nan. Kamin talaka ya ba da haɗin kai, dole sai an ɗauki matakai bisa ga za a kare shi, za a kare iyalin shi. Idan ba wannan hanya aka bi ba, to ana gidan jiya noman goshi.
Kawo yanzu dai hukumomin tsaron ƙasar ta Nijar ba su ba da wani bayani ba dangane da halin da ake ciki a fagen dagar tun bayan aika waɗannan sojoji. Sai dai waɗansu bayanai daga yankin na Tillaberi na cewa faɗan ya ƙazamta, inda aka samu asarar ɗimbin rayuka daga ɓangarorin guda biyu.
A kuma zalika dai, idan kuma muka koma can ƙasar ta Najeriya, inda dai dubbannin matasa ke shirin gudanar da yin zanga-zanga a ƙasar ta lumana domin ganin an saita ƙasar, yayin da dai dubbannin al'umma suke ganin matuƙar aka ci gaba da tafiya haka a ƙasar ta Najeriya, ba fa lallai ba ne hakan ya haifar da ɗa mai ido, musamman ma dai idan aka yi duba da.
Irin furcin da ɗan jaridar nan Jafar Jafar ya yi akan cewa Bola Ahmed Tinubu ya raba wa 'yan majalisu kuɗi kimanin naira miliyan 400 saboda kawai amincewa da wasu ƙudurinsa. Haka kuma zalika dai ga wasu irin muggan maƙudan kuɗaɗe da ake ci gaba da ƙara warewa ana raba ma wasu domin kawai su goyi bayan abubuwa da dama. Yayin da 'yan ƙasan ma da dama dai suka fara zargin kamar cewa gwamnatin ƙasar ta Najeriya ta ba wa malaman ƙasar ta Najeriya wasu maƙudan kuɗaɗe domin kada a sake a gudanar da zanga-zanga. Halin da ke ciki dai, gwamnatin Tinubu dai cikin su ya ɗora ruwa, ba sa so a gudanar da zanga-zangan, amma kuma suna da mafita. Wasu gani suke fa matuƙar idan ba sa so a yi zanga-zangan, tunda dai al'ummar ƙasar sun bayyana irin abubuwan da suke so a aiwatar musu, me zai sa kawai a aiwatar kowa ya huta? Shugaban ƙasar ta Najeriya Bola Ahmed Tinubu dai ya roƙi matasa su yayyafa wa zuciyoyinsu ruwan sanyi, su janye shirin su na yunƙurin gudanar da zanga-zanga. Shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya roƙi matasan Najeriya su haƙura su janye shirin su na yin zanga-zanga kan kuncin rayuwa zuwa wata mai zuwa. Shugaban ya kuma tabbatar da waɗanda suka shirya zanga-zangar cewa ya ji koke-koken su kuma yana bakin ƙoƙarinsa wajen ganin an magance duk wata damuwa za ta damu masu alaƙa a cikin ƙasar ta Najeriya. Ministan yaɗa labarai Muhammad Idris ne dai ya bayyana haka yayin hira da wasu 'yan jarida jim kaɗan bayan ganawa da Tinubu a Bila da ya a jiya Talata. Ya ce shugaba Tinubu ya roƙi masu shirya wannan zanga-zanga mai taken kawo ƙarshen gurɓataccen shugabanci su yi haƙuri su janye ƙudurinsu. Ya ce batun zanga-zangar da ake shirin yi, shugaban ƙasa ya ce babu buƙatar yin hakan. Ya roƙi matasa su yi haƙuri su janye shirinsu, su dakaci matakin da gwamnati za ta ɗauka kan damuwarsu. Ya kamata matasa su saurari shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, su ƙara bashi lokaci domin ganin tarihin abubuwan alheri, domin ganin tarin abubuwan alkhairi da ya shirya. Dangane da matakan da Tinubu ke ɗauka domin yaye wa 'yan Najeriya kuncin rayuwa, ministan ya ce tuni gwamnatin tarayya ta bai wa jihohi hatsi da kuma buhunan shinkafa domin rage musu raɗaɗi. Ya ce kuma gwamnatin tarayya za ta ci gaba da tura kayan tallafi zuwa jihohi domin a raba wa 'yan Najeriya da nufin magance yunwa da kuma kuncin rayuwa da ake ciki, kamar yadda gidan jaridar Daily Trust ta rawaito. Sai dai kuma dubbannin matasa fa, musamman ma dai masu yunƙurin zanga-zanga, ganin suke fa kamar fa an rena musu hankali ne ma a ƙasar ta Najeriya. Ta yaya za a dinga cin kutumin ubansu kuma ana rena musu hankali, sannan kuma a dinga fitowa ana ba su wasu ƙananan kayan tallafi, kuma tallafin da idan aka bayar ma masu kuɗi su suke cinyewa? Sai ga an ce yanzu gashi gwamnatin Tinubu ta aike da shinkafa, kowace jiha ta aike wata da tirela, amma har yanzu dai mazauna karkara ba su ma san an turo da irin waɗannan abubuwan ba. Sai dai dubbannin matasa suka ce cewa babu gudu babu ja da baya, dole fa sun gudanar da zanga-zanga, saboda su ko da miliyan goma goma za bi a rarraba musu, su ba fa shi ba ne babban abin da suke so. Babban abin da suke so shine a kawo mafita a wannan hali da ake ciki na ƙasar ta Najeriya, a janye tallafin man fetur, a tada farashin naira, a karya dala, sannan kuma a duba abubuwa da dama. Sai dai shi kuma sanatan da aka kora, wato Sanata Muhammad Ali Ndume, ya shawarci shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ya bi ta halama da tattaunawa wajen magance wannan matsala ta zanga-zangan da matasa ke shirin yi. Ali Ndume, wanda dai suka dakatar da shi a majalisa saboda faɗan gaskiyarsa, kuma wanda ɗan arewacin ƙasar ne ta Najeriya, ya ba shugaban ƙasan shawara da yake ganin ita ce mafitar ranar Litinin gabanin zanga-zanga wadda matasa suka tsara yi a ranar 1 ga watan Agusta. Dan majalisa ya ce tattaunawa da waɗanda suka shirya zanga-zangar da galibin su matasa ne zai taimaka wajen yayyafawa abin ruwa ruwan sanyi. Da yake jawabi a cikin shirin Siyasa a Yau a gidan jaridar Channel, Sanata Ali Ndume mai wakiltar kudancin Borno ya ce ina tunanin ya kamata shugaban ƙasa ya tattauna da 'yan Najeriya, ya zauna da matasa su yi magana domin daƙile wannan lamari, domin fa idan ta taso ba fasan inda za ta tsaya ba. Halin da ake ciki dai yanzu a ƙasar ta Najeriya, 'yan majalisu da kuma 'yan siyasa ƙasar ta Najeriya cikin su ya ƙunshi ruwa, suna son su ga hanyoyin da ya dace su bi domin ganin daƙile wannan zanga-zangar da matasa suke yunƙurin yi. Amma kuma duk da ƙoƙarin da suke na daƙile hakan, sun gagara bayyanawa akan cewa a yau Tinubun ya sanar akan cewa an janye, akan cewa an dawo da subsidy na tallafin man fetur da na wutar lantarki, kuma kazalika a kare kayan abinci kowa ya samu. Amma kuma sun je suna bi ta wani gefe daban domin ganin ba da makudan cin hanci a matsayin saboda a hana a danna matasa, saboda kada matasa su gudanar da zanga-zanga. Saboda wasu ma sun fara jin tsoro daga cikin 'yan siyasar ƙasar ta Najeriya akan cewa kada fa idan aka je gudanar da zanga-zanga a ƙasar ta Najeriya, zanga-zanga kuma daga ƙarshe a zo a fake da juyin mulki, kaga kenan da 'yan majalisun da Tinubun kowa dole ya rasa, kowa zai haƙuri ya dawo gida.
Shi sa da wasu ke ganin fa gwara Tinubu ma kawai ya kira matasan a zauna da su, a ce cewa an musu alkawari, kuma kazalika a dawo da subsidy na mai da aka cire, tunda shi za a iya dawo da shi. Sannan maganan tsaro a bishi wannan talallami da kuma kai da kayan masarufin abinci, saboda fa gudun abin da zai je ya dawo, don fa tabbas matasan Najeriya sun zo wuya. Duk da dai an fara sawa ana kama wasu daga arewacin ƙasar ta Najeriya waɗanda suke ƙara ƙaimi wurin ganin an aiwatar da zanga-zangan, an fara kama wasu a arewacin ƙasar ta Najeriya. Sakamakon dai gwamnatin ta fara fuskantar abin fa tabbas matasan fa da gaske fa suka yunkuro, kuma babu wanda ya isa ya iya dakatar da su, domin har sun fara yi wa malaman nasu ma bore, saboda sun fara gane kamar malaman ma kawai su ma 'yan amshin shata ne, kawai kuɗi ake ba su suke aiwatar da abubuwan da ba su kamata ba. Domin malamai su fa suka ce a yi haƙuri a lokacin mulkin Buhari, kada a masa zanga-zanga, sauƙi zai zo. Har Buhari ya shekara 8 ya ci gaba da gallaza al'umma, babu wata sauƙi. Sannan kuma malaman su so ƙara tallata Tinubu, suka ce a sake zaɓen Tinubu. Yanzu gashi kuma da aka zaɓi Tinubu, sai Tinubu ya ninka kusan kaso 3 akan irin wahalan da Buhari yake ba 'yan ƙasa. Shi Buhari wahala yake ba su, shi kuma Tinubu da ya zo ya koma matsan man gyaɗa. An gama matsa 'yan Najeriya, kuma sun fito sun ce za su gudanar da zanga-zanga, amma kuma malamai suka ce a lambaran ina, ai zanga-zanga ma haramun ne, yayin da wasu watan suka fara martani akan cewa ai babu zanga-zanga ma a cikin addini, balantana harin ga lakari da idan zanga-zanga haramun ne, to fa tabbas ita ma demokaradiyyar ai haramun ce, domin babu wani abin da take tsinana wa ƙasar face zalunci.